Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 30. Dam gaban Samiha ya faɗi, likita ya ce ya rasa ƙafarsa guda ɗaya, wacce mun yi iya ƙoƙarin mu ganin mun yi fixing, amma abu ya gagara. Sannan gaskiya ƙwayoyin halittarsa, wato ƙwan haihuwarsa, gabaki ɗaya sun mutu. Da wuya ya samu ɗa a duniya. Ummansa ta sa kuka da salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibu, kai canka daga sakamakon cin amana. Habibu, kai canka. Kaga sakamakon cin amanar amininka da kai ko? Samiha ta sa kuka, hawaye ke gudu a idanuwanta. Ta shafa cikinta da ta ji yana karyawa, mararta na ƙugi kamar za ta fashe. Ta lallaɓa za ta fita, Umman Habib ta bi ta. Dawo munafuka, dawo, ai ke zaki zauna da shi ki yi jinya. Ni ba zan taɓa jinyar maci amana ba har sai ya nemi gafarar amininsa. Samiha ta yi jigum, jiri ke shirin ɗaukar ta. Cikin ɗimuwa da tashin hankali take, marar ta kawai ke kartawa. Ji take kamar za ta yi period. Ciwo sosai, gumi kawai take haɗawa. A harabar gidan Abba ya fakin, yana ganin motar Sudais ya yi wani yar ta jikin glass. Sudais ya ga isowar su. Ajiyar zuciya ya sauke ya fito da sauri. Ganin wanda ya fakin a ƙofar gidan ya ɗan ji sanyi. Ya san ko ba komai darajar Abba, idan ya sa baki Amina za ta saurare sa. Amina kuwa kallon sa take yi. Wani irin fuskar sa baƙi ƙirin ta yi masa sakamakon tsanar mahaifinsa da ta yi. Ganin kallon da take masa yasa ya haɗiye wani irin miyau mai kauri. Abba kuwa kishi ya ji yana ƙoƙarin taso masa. Gashi Umma ta tsaida shi ya kai su wajen ummansa. Gabaki ɗaya baya cikin nutsuwa, fargabar haɗuwar Umma da Amina yake yi. Amina kuwa Sudais na ƙoƙarin mata magana ta wuce sa ta yi cikin gida abinta. Ya gaida Umma, ta amsa masa, ta yi masa jajen abin da ya samu mahaifinsa tare da Allah ya kyauta. Jikinsa Sudais ya yi sanyi, ya ƙarasa wajen ya Abba. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya Abba, ashe kai ne kuka fita tare? Na zo aka ce sun tafi ƙauye, shine na zauna jiran su. Abba ya amsa a taƙaice ce, eh Sudais. Mamakin yadda Abba ya amsa shi kawai yayi. Amina kuwa tana shiga ta faɗa toilet, ta yi wanka, ta sauya wasu kayan cikin rigunan da yaya Abba ya siya mata. Wata purple ɗin riga English waist doguwa mai igiya a baya. Ta sa ta ɗaure igiyar, ta yi kyau sosai, ta yafa bakin gyale. Ta fito tamkar 'yar baby, tana jin faɗuwar gabar haɗuwarta da Umma. Tunanin furucin da Umma ta yi ɗazun kawai take yi. Kana ina ko kana tare da ƙadangarwa? Yau Umma za su haɗu da ita, za ta tabbatar mata da ta tashi daga ƙadangarwa, ta koma cikakkiyar mutum, sannan za ta sanar mata da ta shirya karɓar ta a matsayin suruka. Sakin baki Abba yana kallon Amina. Tsayawa ta yi nesa bata tako ba. Ganin su tare da Sudais yayi, Sudais da ke ta faman magana. Gaba ɗaya hankalin Abba baya jikinsa. Ganin haka yasa ya juya don ganin abin da yasa Abba ya saki baki yana kallo. Cak Sudais ya ji numfashinsa na neman ɗaukewa. Ya zura mata idanuwa, ko ƙiftawa baya yi. Kallon gefen ya Abba ta yi haɗi da sakin murmushi tana takowa. Tafiyar da take yi kaɗai ta ɗauki hankalinsu. Gabaki ɗaya gefen ya Abba ta tsaya ta yi kamar bata ga Sudais ba. Sai dai duk abin nan da take yi cikin tsananin fargaba take yi. Sam bata san ta iya ba. Ya Abba, ya dai ina Umma? A can ƙasan maƙoshi ta amsa. Ga ta nan sallah ta yi, yanzun za ta fito. Abba ya numfasa ya ce, baki ga Sudais ba ne? Ta ɗago fuskar ta, idanuwanta na kallon wani gefe. Ta ce, barka da zuwa. Ta ja gefe ta tsaya. Sudais ya yi murmushi jikinsa a sanye ya ce, gashi wajen ki na zo Amina. Na ga kamar fita zaki ko? Gyaɗa masa kai tayi ta ce, eh, fita za mu yi. Dama ina da buƙatar mu haɗu da kai in yi maka godiya bisa sadaukar da rayuwarka da ka yi don ganin ka sama min lafiya. Na gode, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Sudais kallon ɗan bakinta kawai yake yi har ta gama magana. Bai san ta gama ba. Ta wuce ta buɗe gaban motar ya Abba ta shiga ta zauna. Hango fitowar Umma da Ruƙayya ta yi. Babu Ummul Khairi, bata damu ba ta sunkuyar da kai. Tausayi Sudais ya ba Umma ganin yadda Amina ta yi masa, ya ce, za mu tafi, za mu biya wajen barista, daga nan za mu je gida da ita. Za su je wajen Umma. Za su je wajen Ummata. Sudais ya kasa magana, idanuwansa sun yi jajir. Umma ce suka ƙaraso, Abba ya buɗe mata mota suka shiga. Sudais ya ce, to shikenan, bari in je gida, zan dawo wajen nata. Akwai maganar da nake so mu da ita ne. Abba ya kaɗa kai kawai ya zagaya ya shiga ya tada mota. Sudais zuba hannuwansa ya aljihunsa ya bi motar da kallo har suka ɓace, sannan ya shiga motar sai ya daɗe ciki sannan ya tayar ya fice daga gidan. A ofishin barista tana harhaɗa takardu. Abba yayi knocking, ta ɗan ɗago kai ta ce, yes, come in. Turo ƙofa tare suka shiga. Amina suka shiga shi da Amina. Suka shigo, sakin baki barista tayi tana kallon kyawun halitta irin na Amina, musamman rigar da ke jikinta purple da baƙi, ta haɗu da kalar fatar jikinta mai kama da wata 'yan Ethiopia. Ta ce, wa masha Allah. Aliyu, ka ga yadda kuka dace da mutuniyar?
Sai ka ce amarya da ango. Murmushi suka yi, Amina ta yi ƙasa da kai. Abba ya ɗan kalli Amina ya ce, "Barista, na roƙe ta ta mallaka min zuciyarta ta ƙi. Ta ce zuciyarta ba tawa ba ce." Barista ta yi dariya ta nuna masa wajen zama suka zauna ta ce, "Amina, zuciyarki ta waye?" Shiru Amina ta yi kaɗan ta saci kallon Abba ta harare sa. A idon barista ta jinjina kai ta ce, "Ga kuma kallon soyayya na." Suka yi dariya ta fito da files da yawa ta ajiye a gaban yayan Abba. Duk ta bubbuɗe inda Abba zai sa hannu sun karɓa ya sa. Ya nuna mata yadda za ta yi. Ta sa hannu kamar yadda aka umarce ta. Amina ta tsugunna har ƙasa ta yi wa barista godiya. Hakan ba ƙaramin ba su burge Abba ta yi ba. Ta fice ta ba su waje, barista ta ce, Ka tabbatar yarinyar nan bata kuɓuce daga hannunka ba, don kun matuƙar dacewa da juna, Abba ɗan Maliki." Barista ta yi dariya ta nuna masa wajen zama suka zauna ta ce, "Amina, zuciyarki ta waye?" Shiru Amina ta yi ta ɗan saci kallon Abba ta harare sa. A idon barista ta jinjina kai ta ce, "Ga kuma kallon soyayya." Nan suka yi dariya ta fito files da yawa ta ajiye. Hannu kuma Momi lallai ta numfasa har Sudais ya gama faɗa mata yadda Amina ta karɓe sa da komai. Ta cije ta ce, "Sudais, na san za a yi haka domin babu wanda zaka je ka ce kana son sa alhalin mahaifinka ya kashe masa iyaye ya ƙaunace ka, ko da zaka ba mutum duniya da abin da ke cikinta kuwa." Sudais ya share hawayensa cikin karayar zuciya ya ce, "Momi, na haƙura da ita." Da sauri Hajiya ta kalle sa ya kaɗa mata kai ya ce, "Ba ni na cancanta da ita ba, ya Abba ne." Murmushi Hajiya Laila ta ce, "Abba na son Amina, na daɗe da sanin wannan, kuma na ga tsantsar soyayyar ta ƙunyar idanuwansa, kuma ita ma na san tana son sa. Na ji daɗi da kai wannan tunanin." Sudais ya ce, "Momi, amma da soyayyar ta zan mutu a cikin zuciyata. Ba zan taɓa son wata ƴa mace yadda nake son Amina ba. Soyayyar ta ita ce jinin da ke yawo a cikin jijiyoyina." Yana gama faɗin haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. Momi ta girgiza kai, tausayin Sudais ya mamaye mata zuciya. Fadila da Farida ne tsaye a harabar gidan suna ɗaukar hotuna su biyu suna nishaɗi. Suka ji hon ɗin motar Abba, dukkan su kallon motar suka yi. Da sunan yadda ya bar gidan Fadila ko marin da ya mata akan Amina ta tuna. Fakin motar ya buɗe wa Umma ta fito, Ruƙayya ma ta fito. Ya zagaya ganin Amina ta ƙi fitowa ya buɗe mata. Faɗuwar gabanta ta tsananta, tsoron yadda Umma za ta amshi Umma Amina yake yi. Ya tsaya yana kallon Amina ya ce, "Ki fito mana." Kallon inda ta saba zama tayi tana tuno yadda take malkwaɗewa tana zama ƙadangaruwa. Ta fito, Farida murza idanuwanta tayi ta ce, "Jakar uban can. Fadila, kin ga yadda yarinyar nan ta zama?" Fadila ta ce, "Wace yarinya?" Harshen da ta ji ya sarƙe ganin yadda Amina ke taku. Suka tare su da ido. Dukkan su kallon suturar da ke jikin Umma suka yi da zoben hannunta na zinare. Jakarta kaɗai abin kallo ce. Wani mugun miyau Farida ta haɗiye da ta yi ido huɗu da ya Abba. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa suka ƙaraso. Umma ta faɗaɗa murmushin da ta ce, "A'a, 'yan mata Aliyu, waɗannan 'yan biyu ne ko? Sannun ku yara." Dukkaninsu hankalinsu na wajen Amina suna kallon ta. Abba ya ce, "Ba ku iya gaisuwa ba ne?" Sai a lokacin suka farga suka haɗa baki wajen amsa. Umma suka bi sa da kallo. Fadila ta ce, "Anya wannan Amina ƙadangaruwa ce kuwa?" Farida ta jinjina kai ta ce, "Wallahi ita ce. Kina kallon yadda ta miƙe ba tafiyar nan a malkwaɗe." Farida ta soma kwaikwayon tafiyar Amina. Tare da Amina ta juyo ta kalle su tayi murmushin mugunta. Ganin sun shiga yasa su ma suka ɗunguma suka bi bayan su a tare. Umma ko Abba ta fara gani za ta yi magana ta gansu tare da Umma. Sai Amina da Ruƙayya. Cak Umma ta yi tana kallon su. Babu yabo babu fallasa. Umma ta gaishe ta cike da dattako da kulawa ta amsa mata suka ɗan gaisa. Umma ta ce, "Ga mu mun zo. Har da ƴar taki Amina, na ga kamar baki ma gane ta ba." Umma Amina ta ce tana dariya. Umma ta kalli Amina ta girgiza kai ta taɓe baki ta ce, "Na gane ta. Ba Amina ba ce?" Abba gabansa ya faɗi tsoron sa kar ta kira ta da ƙadangaruwa. Ta ce, "Amina ce fa ƙadangaruwa da ta gama ya kushe mana fuskoki da sa min yara fitsari a wando." Umman Amina dariya sosai ta yi, bata ɗauki hakan a wani abu ba, ta ce, "Ai lalura ce, yanzu 'yata ta zama mutum." Abba da kansa ya wuce ya ɗauko musu ruwa da lemo ya ajiye su. Fadila kuwa sai hararar Amina suke. Amina ta haɗa ido da Farida ta ce, "Ba ku gaishe ni ba." Kallon juna suke za su yi magana Abba ya ce, "Eh, ku gaishe ta mana, ko ba komai matar da zan aura ce, kuma ai antin ku ce." Shiru suka yi ba su ce komai ba. Ya ce, "Ba za ku gaishe ta ba?" Baki na rawa suka gaishe ta. Amina ta yi yar dariya ta kashe wa Fadila ido. Ta rufe idon Umma wadda ta gama cika ta batse. Umman Amina ta ce, "To mu za mu tafi, dama mun zo mu gaishe ki ne in yi miki godiyar riƙon da kika yi wa Amina. Allah ya saka da alkhairi." Umma na hura hanci ta ce, "Amin." Umma da Ruƙayya suka fice. Umma ta ce, "Abba, kai a tunaninka zan barka ka auri wannan yarinyar?" Ta ce tana nuna Amina. Abba ya cije leɓe ya ce, "Umma, idan har ban auri Amina ba to ita ce take amincewa da ni a matsayin mijin aurenta." Amina mai taya Miki bayan ɗimbin alherin da ta yi miki. Amina ta yi ‘yar dariya ta ce, Abba, na amince da aurenka, sannan na amince in zama ‘ya kuma suruka ga Umma da iyalan ɗan Maliki. Baki buɗe Abba yake kallon Amina da fice Farida suka bi bayanta. Fadila tana tuntuɓe ta ce, ƙarya kike yi ƙadangaruwa, baki isa kin zo gidan nan a matsayin suruka ba, bayan ke ba kowa bace face 'yar wanke-wanke. Amina ta ce, tabbas 'yar wanke-wanken ku a da, amma yanzu antun ku ce. Tunda har kuka buɗe baki kuka gaishe ni, kar ku damu, son za ku zama 'yan wanke-wanke na. Idan muka zo gida na wuni ni da yayanku zan sa ku girki da wanke-wanke kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka sa ni a baya. Tana gama faɗin haka ta wuce. Abba durƙushe gaban Umma. Umma, dan girman Allah ki bar ni in auri Amina. Ina son ta kuma ita ma tana so na. Na samu dama tunda ta buɗe baki a gaban ki ta ce tana so na za ta aure ni. Tuntuni nake roƙon ta wannan damar. Umma a ranta ta ce, wato ta amsa a gabana ne in mutu ko? Zan kwaci ubanta. Umma ta kalle sa cikin ɓacin rai ta ce, tashi Aliyu, in dai Amina ce na amince ka auro ta. Wani farin ciki ne ya lalabe Abba ya rungume Umma yana mata godiya sosai. Ya ce, bari in maida su gida in dawo. Ya fice Umma ta bi shi da ido tamkar wani zararre. Amina kuwa dafe ƙirji ta yi ta jefa kanta cikin rijiyar da babu yadda za ta iya fitowa. Ga Ahmad shine muradin ranta, gashi bata gansa ba yau. Abba ya tada mota yana satar kallon Amina. Ya ga ta haɗa rai ta ƙi murmushi, sai ya sha jinin jikinsa. Kira ne ya shigo wayarsa, yana dubawa ya ga Umar Habib. Ya daɗe yana kallon wayar. Amina ta ce, ka ɗauka mana. Ko ƴan matanka ne suka kira ka, ba za ka ɗauka gabana ba. Dariya ta ba su amma yadda ta haɗiye rai ya sa ya gimtse dariyar. Umar Habib ke shaida masa halin da Habib yake, yana asibiti. Jikin Abba ya sanyi, ta roƙe sa tana son ganin sa. Ya ce zai je. Yana sauke su Umma da Amina ya karya motarsa ya nufi asibiti. Amina jikin Umma ta zauna ta jingina. Umma na shafa kanta ta ce, Aminatu, ya dai kamar akwai maganar da kike so ki faɗa min. Amina ta jinjina kai ta ce, Umma, dama ina so in roƙe ki wata alfarma. Umma ta yi murmushi ta rungume Amina ta ce, baki da matsala 'yar Umma. Daga yau Ruƙayya ta zama 'yar gida. Ruƙayya da ke kicin tana jiyo tattaunawar su ta yi murmushi kawai. Amina, ki faɗa min me tsakaninki da 'yar uwarki wanda yasa ba ku jituwa? Ina lura da yanayin mu'amalarki da Ummul Khairi. Ki faɗa min. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Umma, zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Sai na dawo ƙarshen gaɓata da 'yar uwata zan faɗa miki komai. Dan yanzu isan na faɗa miki zaki hana ni abin da nake shirin yi. Shiru Umma tana tunanin me Amina ke shirin yi. Amina ta kalli Umma, jinjina Umma kai tayi. Ta ce, ki sha kurumin ki Umma, ba wani abu ba ne. Umma ta gamsu da maganar Amina. Zabura Amina tayi ta ce, Umma, ina zuwa na yi baƙo. Umma ta ce, halan Aliyu ne? Amina bata amsa ba dan bata son Umma ta san tana da waya mu'amala da Ahmad. Fita ta yi da sauri ta tare sai yana ganin ta sai da ya ji tsoro kamar an jeho ta ya ce, lafiya? Ta ce, lafiya lau. Mu je. Daga can ga kujeru mu zauna. Gaba ɗaya bai yarda da yanayin Amina ba. Yadda take jin abu kamar mara gaskiya, ita kuwa gaba ɗaya cikin fargaba da tashin hankali take. Yadda za ta yi wa Ahmad magana shine damuwarta. Ta kalle sa bayan sun zauna, take ta zuciyarta ta karye. Anya za ta iya abin da take so kuwa? Kasa daurewa ta yi. Ganin hawaye kawai yayi suna zuba a idanuwanta. Ya ce, lafiya? Cikin kiɗimewa ta girgiza kai. Waɗannan hawayen da kake gani ina yin su ne sakamakon rabuwa da wani ɓangare na jikina da zan yi. Dan gabansa ya faɗi, jikinsa ya kama rawa. Bai fahimce sa ba sai kallon sa da yake ita ma shi take kallo. A harabar asibitin Abba ya fakin motarsa, daga can nesa yake hangen Umma Habib, sai kuma ya hango mahaifiyar Samiha da Lubna ƙawar Samiha a tsaye. Gabaki ɗaya ya shiga ruɗani, me yake faruwa? Abin da ya tambayi kansa kenan. Ya kashe motar ya fito, kallo ne ya koma kansa. Mutanen da ke cikin asibitin, musamman yadda ya haɗu ga kyau ga hutu, ya zauna. Direct wajen Umma Habib ya nufa. Mahaifiyar Samiha ta taho da sauri ta tare sa. Ga mu nan Aliyu, halan ta kira ka ta sanar maka ko? Cikin rashin fahimta yake kallon ta, ganin haka yasa jikin Samiha yayi sanyi tace, a baka san abin da ya faru ba? Kai dai kawai Aliyu kai haƙuri ka ɗau dangana na rashin ɗanka. Samiha, cikin da ta fito da shi daga gidanka ya zube. Na san kuma ko da Hajiya ta yi mana hargagi, na san kai kana son ɗanka. Wallahi ta samu miscarriage. Wani sanyi ne ya lulluɓe Abba wanda ya magana cikin ransa bai san ya fito fili ba. Ya ce, alhamdulillah. Allah ya raba gardama. Umma Samiha ta ce, me kace Aliyu? Allah ya raba gardama me hakan ke nufi? Ya kalle ta ido cikin ido ya ce, eh, ba ɗana ba ne dan ni ban yi mata ciki ba. Dama Allah ya ga halin da zan shiga yasa hakan ta faru. Allah ya kyauta gaba. Ya wuce ta bai ko waige su ba. Sandarewa Umma ta yi a tsaye, sai da Lubna ta riƙo hannunta suka juya ya ƙarasa zubewa a gaban Umma yana gaishe ta cike da kulawa ta ce, ka ƙaraso Aliyu mu gaisa daga ciki. Ka ga abokinka sakamakon butulci da cin amana. Na kira ka ne saboda ya nemi gafararka. Abba ya murmushi ce, Umma, da na san gafara kike so in yi wa Habib kaɗai, ai da ban zo ba. Ga kira na kika kawai kika ce kin yi min umarni in yafe wa Habib. Zan yafe masa. Ai ke uwa ce.
Jikin Umman Habib ya mutu. Kalaman Aliyu sun ratsa mata zuciya. Ji ta yi ta ƙara son sa. Ta yi Allah wadai da halin Habibu. Tare suka jera suka shiga ciki. Habib na kwance an naɗe masa ƙafa da bandeji. An saƙale ƙafar sama sama, an sa masa robar fitsari, sai oxygen a hanci. Abba ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Samiha ce kwance a ɗayan gadon da ke ɗakin. Gadaje biyu ne, ya tozali da Samiha da ledar jini ana ƙara mata. Idanuwansa suka sauka kan Habib wanda yana jin motsin ƙofa ya buɗe idanuwansa a hankali ya haɗa ido da Abba tsaye. Wasu hawaye masu ɗumi ke zubowa daga idon Habib yana kallon amininsa. Takun takalmin Abba ya farkar da Samiha. Ummanta ta shigo da Lubna. Suka yi ciko-ciko, baka jin ƙarar komai a cikin ɗakin sai sautin fanka da ke kaɗawa. Abba ya ƙarasa har bakin gadon Habib ya ce, "Sannu Habib." Ya ɗaga masa kai ya rintse idanuwa. Baya son ko haɗa ido da Abba. Abba ya ce, Allah ya sauke ka ya baka lafiya. Allah ya sauke ya baka lafiya. Umma Habib ta ce, "Dan Allah Aliyu, ka yafe wa abokinka, wannan kaɗai ya zama izina gare sa. Ka yafe masa ya samu sassauci. Kada wani iftila'in ya ƙara sauka masa." Abba ya jinjina kai ya ce, Na yafe wa Habib, daga shi kuwa har Samiha duka na yafe musu. Umma, Allah ya shiryar da mu ya ganar da mu." Umma ta ce, "Amin." Habib ya ciro kuɗi a aljihunsa masu yawa bai ko ƙirga ba ya miƙa wa Umma Habib. Ta ƙi karɓa sai da ya mata magiya sannan ta karɓa ya ce, "Umma, ni zan koma, sai dai ƙila zan zo gare ki. Zan kawo katin gayyata. Ba zan wuce sati mai zuwa ba zan yi aure." Washe baki Umma Habib ta yi ta ce, "Masha Allah. Abba, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Ya sa kai har ya kai ƙofa. Samiha cikin yanayi na ciwo ta kira sunansa. Ya juyo ya kalle ta. Ya ga yadda hawaye yake gudu a idanuwanta. Da na sani ƙarara yake hange a ƙwayar idanuwanta. Kasantuwar Abba na da rauni ya sa ya fita da sauri ya rufe ƙofar. Samiha ta rufe ido cike da baƙin ciki da dana sani. Amina, kin yi shiru kina hawaye. Me yasa kike hawaye? Me yasa kike hawaye? Waye ɓangare na jikin ki? Faɗa min Amina. Ni ma na zo ne mu yi magana akan aure tunda komai ya lafa. Amina ta share hawayenta ta yi yar ta kasa motsa harshenta da ya mata nauyi. Yadda yake kallon ta yasa ta ji zuciyarta ta karye, amma dole ta yi magana ta ce, "Kai ne ɓangare na jikina Ahmad, kai haƙuri da abin da zan faɗa maka. Ahmad, ina son ka, ina tsananin ƙaunar ka sakamakon yadda ka nuna min soyayya da kulawa a lokacin da na rasa gata, kai ka zame min gata sai kuma Allah. Amma ina son Umma, ina kuma tsananin son ƴar uwata Ummul Khairi, wadda yanzu haka sanadin ka ta kasa sakin jiki ta yi rayuwa da ni. Ni kuma zan iya sadaukar da rayuwata a kanta ba ma soyayya ba." Miƙewa Ahmad ya tsaya, jikinsa na kakkarwa yana kallon ta. Da jinjina masa kai ta ce, "Ka zauna." Kasa zama ya jijiyoyin kansa suka fito waje, kallon ta kawai yake yi tamkar almara ya ce, "Minal, kin san abin da ke faɗa kuwa? Ko kin san abin da kike shirin yi kuwa? Amina, ko dai wasa kike yi?" Ta girgiza kai ta yunƙura ta tsuguna a gabansa ta ce, "Babu wasa a cikin magana ta Ahmad. Idan har kana ƙaunata ka ƙaunaci 'yar uwata. Dan Allah kar ka ce komai. Idan har ka tabbatar da ƙaunar da kake min gaskiya ce, za ka iya sadaukar da komai don farin ciki na. To ka yi min wannan, ni kuma har abada ba zan mance ba." Juya baya Ahmad yana hawaye, Amina na durƙushe a ƙasa ta bayansa. Shashshekar kukanta ya sa ya juyo da sauri yana kallon yadda ta durƙushe tana kuka. Hawayenta jin yayi kamar tana watsa masa garwashin wuta a jikinsa. Yayi saurin share hawayensa ba tare da ta gani ba. Ya durƙusa a gabanta ya ce, "Kuka kike yi?" Ta ɗago fuskarta da ta jiƙe da hawaye ta yi jajir. Ya ce, "Ya isa Amina, na san ban cancanci auren ki ba saboda dama ban dace da ke ba." Ta girgiza kai za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai. Tashi daga durƙusan nan, ba zan jure ganin ki a durƙushe a gabana kina zubar da hawaye akan abin da ina da damar yi miki ba. Ki share hawayenki." Ta tsare sa da ido, tausayin sa ya lulluɓe ta. Wani irin ƙaunar Ahmad take ji yau ta tashi daga ƙadangarwa ta zama mutum. Yau da kanta za ta rabu da Ahmad wanda har hira yake yi da ita a siffar ƙadangarwa ba tare da ya ji tsoronta ba. Anya ta yi wa Ahmad adalci? Anya ta yi wa zuciyoyinsu adalci? Katse mata tunani yayi ya ce, "Ba na son in ji kin ce komai Amina. Na amince da buƙatar ki, zan auri 'yar uwarki matuƙar tana sona." Ta kalle sa ya murmushi ya jinjina mata kai. Kasa magana ta yi, sun ɗauki minti 10 a haka kanta a ƙasa. Tana wasa da yatsun hannuwanta. Ta ce, "Ka jira ni ina.